Daga cikin abin da gudunmuwan karatun addinin Musulunci ya bayar, lokacin musulmi ta hanyar karatun makarantun Alƙur'ani, ta nan suke koyon mu'amala, ta nan suke sanin kasuwanci, ta nan suke mu'amala da wanda ba musulmi ba, ta nan suke duk wani ɗawainiya na zamantakewa, baicin janibin ibada da suke bauta ma Allah da shi. Duk wannan ya faru ne a ƙarƙashin makarantun allo wanda suka yi wannan. Sun fitar da malamai na duniya. Ibn Khaldun malami ne wanda shi ya ƙirƙiro ilimin sociology. Mutumin ƙasan Maghrib ne, yana ƙasan Morocco, ya rasu a ƙasan Misra. Wannan bawan Allah makarantar allo ta samar da shi, domin ita ne ake yin ta a makarantar Zaitun. Sun fitar mana da zakakuran malamai irin su Ibn Ra'afa da shiyuhul Islami birjik. Sannan ya haifar mana da malamai mufakkirun, watan falasifa na musulunci, irin su Abu Hayyan, irin su Jabir bin Hayyan afwan, irin su Ibn Nafis, irin su Farabi, irin duk waɗannan sun samu ne a ƙarƙashin irin wannan tsarin makarantar allo da muke gani muna wannan. Shi yasa ya kamata mu sani makarantar allo yana da sunaye da dama a yanda ake kiran shi. Misali, idan muka dawo nan arewacin Najeriya, za mu ce mishi sunan shi tsangaya.
Tsangaya haka.
Idan muka koma cikin Afirka, musamman Afirka ta Yamma da shauran yankunan Afirka, ana kiran shi da katatib. Har Larabawa haka suke kiran shi. Idan ka ɗauka ka koma irin su Malaysia, Indonesia da shauran waɗannan, su kuma suna kiran shi danfok. Idan ka ɗauka nan ka koma sauran wasu yankunan, su kuma suna kiran shi madarasa. In aka ce wani ya ɗan madarasa ne, bi ma'ana wanda ya karatu mai tsarin karatarwa allo. To a waɗannan duk ya fitar mana da waɗannan gwarazan, ya fitar da mutane wanda suka san siyasan duniya. Bal wasu malamai suna cewa ba asalin mutumin da ya fara ƙoƙarin yunƙurin ya zana wasu ababe na Afirka da shauransu daga cikin Jami'atu Zaitun ne, ɗan makarantar allo. Ina fata an fahimta. To ya kamata al'umma su san tarihinsa, su san menene ya gabatar ma al'umma, kuma ya kawo zaman lafiya, ya kawo iya mu'amala da wanda ba musulmi ba, domin dalilin karantarwan shi ne da shauransu mutane suka zo suka rungumi addinin Allah da yawa. Misali, bari in baka misali akan kanka. Idan ka je kudancin Cameroon, daga nan musulunci ya ɗauka ya kai Gabon. Al'umman da suka kai musulunci a wajen nan, Bahaushe wanzami, mahauci mai nama, sai malamin allo ya zauna yana karantar da su. Al'umman wajen bihin ba su iya ba na addini. Waɗannan suka rinka kama su suna musu rubutu a allo, suna koya musu. A haka suka koyi, sun kora jahilcinsu ne da me? Da sanin irin yadda ake karatun allo. Shi yasa har yanzu a kudancin Cameroon in ka ji zaka ga su Hausawa na da yawa, domin su abin da suke cewa su suka koya musu rubutu kuma suka tallata musu addinin su. Ina fata an bayyana. To kaga menene? Kaga ya samar da zamantakewa. Kuma daga nan wajen su ne musulunci ya tsallaka ya shiga ƙasan Gabon. Ina fata an bayyana. To kaga ashe akwai abubuwa da ya samar da yawan gaske wanda mutane yawanci suka manta ne, sai ya zamana ana mishi kallo wani iri.
Kaman
amma yawwa. Sannan duk wani makaranta a tarihin al'umman musulunci ko al'umman duniya, bai can ma wannan akademiya da a Plato ya yi, Aflaton, a lokacin ana ƙasan a yanzu Greece, ba a taɓa samun wata makaranta da ta ba da gudunmuwa sama da shekara 1000 tana sanya ɗan adam ya fita daga cikin kunci, ta wayatar da kanshi, ta mai da shi mutum, ta gyara tunanin shi, ta mai da shi abin girmamawa ba kamar makarantar tsarin makarantar. Na fata an bayyana. To ya kamata mu gane menene gudunmuwansa, menene amfaninsa. Lura da wani abu ya shiga ciki ba zai sa mu ce za mu yi condemning ɗin shi ba. Kamar yadda especially yanzu abin da zaka rinka gani, yan boko suna ganin kamar wani karatun allo wani abu ne da ya koma da su bayan. La, karatun allo shine ɗaukaka mutane.
Kwarai kuwa.